Ali, Ummi ta yi magana. Duk abin da ka gaya mata tana ji yanzu.
Ka yi wa Allah godiya da har matarka ta samu bakin da za ta yi magana a saurare ta. Yawwa, masha Allah.
Ba na fahimtar komai. Na ruɗe matuƙa. Na kasa fahimtar ko su wane ne a gurina. Ni kaina ban san wace ce ni ba. Kai ne mijina da suke faɗa?
Mara abu ne. Mun yi aure watanni 5 da suka wuce. Na ɗauke ki bayan mun yi aure domin mu je shaƙatawa a wani gari. A hanyar mu ta dawowa ne muka samu haɗarin mota. Kika faɗa cikin wannan yanayi. Baba shi ne ɗau nauyin da na gata nan. Har kika kai wannan lokacin da kika san halin da kike ciki ko kika fara magana.
Tun daga wannan lokacin kike ƙarƙashin kulawata har Allah ya kawo wannan rana da muka samu kika farfaɗo. Allah ya jagora kika farfaɗo kika fara magana.
Ka ce kai mijina ne. A ina muka fara kulla soyayya da kai na farko? Wace ce ni? Don Allah ka san da ni komai na rayuwata. Domin ba zan iya tuna komai ba. Babu abin da zan iya tunawa. Sannan a baya na ji ka kira ni da Ummi. Shin Ummi shine ainihin sunana?
Duk abin da za ta yi, tun da ta kasance ta mance mijinta ma na aure malam, to ai abin kuma ya girmama.
Wannan gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ina
Bismillah. Ga kokonan ku karya.
Ina kwana.
An tashi lafiya? Ya jikin naki?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau. Ya mai jikin? Allah ya ƙara sauƙi. Amma ina so ki dinga miƙe ƙafan nan. Kin ga kin bugu a jikinta sosai. Kuma kar ki dinga ɗaure kanki yana tsamkewa sosai saboda ciwon ki da yake yi. Kin ji?
To.
Allah ya ƙara sauƙi.
So mun gode, Allah saka da alheri. Ali yana gaya min irin kulawan da kuke ba mu tun bayan zuwa mu garin nan. Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Ba ku samu damuwa. Tun ranar da Allah ya haɗa mu da ku, muka ɗauke ku tamkar ƴan uwa na jini. Kin ji ko? Babu komai. Mijinki mutumin kirki ne.
Mun gode.
Madalla.
Ummi. Ko ki zauna mu ci abinci.
Kaduna birni nan da na shigowa, nan ma ba su da Audu ɗan ruwa. Birnin Legas Audu na gani, in an ce maku Audu ɗan ruwa.
Ali! Ali! Wannan fa naka ne?
Eh, ba ta ce.
To na ga an saka sunan wani Faruk a ciki. Dan uwana ne ko dan uwanka?
Abokina ne. Makaranta fa muka yi da shi. Faruk ɗin.
Makaranta kuma.
Menene to? Wai ke za ki ringa ɗan tuna cewa ba ni fa tuntuna ba mai son tambayi ko bincike bincike ba ne, ba na so. Kawai kuma ki ɗau wayata ki ringa shiga kina duba, in kin ga wani Faruku kin san shi ne to?
To ai ni ba bincike ne maka ba. Kawai ganin wayan ne a can gurin.
An kira shine naga sunan Faruk ɗin akai, shi yasa ma na duba.
Eh, ni ma ba ina nufin in ɓata miki rai bane, ba na son ranki ya ɓaci, amma dai ki ringa tuna cewar ni ba ni son yawan bincike bincike, ba na so. Kawai ki ringa haƙuri da abubuwa na, ke ma ki ringa haƙuri mana. Ah. Eh. Da dama? To ki je ki wanka ko?
Anya ko na taɓa wanka da irin wannan?
Wannan ɗin bokiti ne fa. Ba ki taɓa wanka da shi ba?
To ni ina na sani. Na taɓa wanka da irin shi ne?
Eh, haka ne, kina da gaskiya, ba ki taɓa wanka da shi ba. To amma in kika shiga kika jarraba za ki iya.
To. A ina kake aiki?
Ni ba bakaniken mota ne asali.
Hakan yana nufin mu talakawa ne kenan.
Eh, amma kuma masu rufin asiri.
Ba ka ƙarasa karatunka ba ne?
Ban ƙarasa ba saboda yanayi na rayuwa. Kuɗi babu.
Kaga inda ka ƙarasa da ka zama babban injiniya.
Ba gaskiya ne.
To wai ni su waye ƙawayena?
Ummi, wannan tambayar taki ta ishe ni kaɗan. Allah ki haƙuri. Ki je ki wanka, ni zan samu in shiga cikin gari.
Ok, cikin gari zaka shiga? To ni ma gaskiya ina so in shiga cikin gari. Kaga daga nan sai in nemo ƙawayena da kuma sauran 'yan uwana ko?
A'a. Ki haƙuri ki zauna a gida. Ni ma akwai abin da zai shiga da ni. Ki je ki wanka. Zan da yanzu in same ki.
Ali, me yasa kuke ƙoƙarin ku ɓoye mun? Shin kuna da wani wanne fi ni? Eh? Ni fa mahaifinku ne, ya kamata ko me yake damun ku iya gaya mun. Kun ɓoye mun. Yawwa, yayanka ne ya bugo maka, Ali.
Hello? Yaya Ali? To shikenan yaya.
Kin ga idan kika dinga yi wa mijinki irin wannan? Zaman ku zai daɗa ƙarfi. Kin ji Ummi?
To ina yau kin koya min tuwo, gobe kuma me za ki koya min?
In Allah ya kai mu fara.
Fura kuma inna? Na taɓa shan fura ne?
To ya zan yi in sani Ummi? Ko kin taɓa sha ko biki taɓa sha ba? To sai dai kuma mafi yawa daga cikin ku 'yan birni ba sa shan fura.
Saboda yanayin yadda na sha wannan wahala kuma a ce min lokacin da bani da lafiya shi ke shan wahala haka.
Gaskiya ai tun da nake ban taɓa ganin mijin da yake tausayin matarsa irin wannan yaron ba. Ki riƙe shi tsakani da Allah. Ki yi ƙoƙarin ke ma ki saka masa abin da ya riga ya miki na kyautatawa. Kin ga lokacin da wannan abin ya riga ya faru shine kayanki ya wanke ya koma gefe guda ya ta kuka ya ta kuka, duk abin da kika sani ɗawainiya yaron nan shi yake.
Me kuma? Ki yi haƙuri Ummi.
Wani irin na yi haƙuri? Shin ba wannan ne abin da ya kamata na ringa yi ba? Shin ba wannan ne abin da kowace mace take yi wa mijinta ba? Me yasa ni zan bambanta daga sauran mata? Me yasa ba zan iya girka maka abinci mai daɗi ka ci ba kamar yadda kowace mace ke girka wa mijinta?
To yanzu ba gashi kin girka ba.
To na girka amma ina cika gishiri, ni kaina ba zan iya ci ba balle kai.
To ai ba komai. Wata ran za ki girka ki daidai. Wata ran sai labari.
Wai shin na tambaye ka. Yau an waye gari ni ce na manta yadda ake girki. Yau an waye gari ni ce na manta yadda ake kyautata wa miji.
Kar ki damu Ummi na. Wata ran da zaki. Wata ran zaki duk abin da ke so zaki koya kuma zaki yi shi.
Wai shin na tambaye ka. Ba akwai abin da miji yake matarsa ba idan ya dawo?
Yana.
To kai me yasa baka irin halayen mazaje da suke wa matansu? Sannu. Sannu. Yauwa in tambaye ka Ali, yaushe za ka koma bakin aikinka na gareji?
Duk sanda Allah ya baki lafiya kika warke, ranar zan koma aiki.
Sanda Allah ya ban lafiya? A'a, ba zai yiwu ba. Idan kuma aka kore ka daga aiki kuma ya za ka yi? Kamata yanzu mu koma gida, kai ka koma bakin aikin ka, ni ko ka bar ni ga 'yan uwana da ƙawayena.
Ƴan uwanki da ƙawayenki sun san kina nan.
Ko sun san ina nan, ni dai ina buƙatar ganin su, son ganin su.
Ba ni son ki ringa yawan sakar gida a rayuwarki Ummi. Muna zaune gurin mutanen nan. Ana miki magani. Mutumin nan yana ƙoƙari. Ranar da Allah ya baki lafiya ya gama abin da zai miki. Sai mu koma ki je ki ga ƴan uwanki. Kowa ya je ya shiga harkokinsa mu ji daɗi.
Ba zan iya ba, ba zai yi ba, dan ni ba zan iya jira har sai lokacin da na samu lafiya kafin zaka yin uwana ba, gaskiya ba zai yi ba.
To ba za ki gansu ba Ummi.
Ya za ka ce ba zan gansu ba? Idan kai baka son ganin naka, ni ina son ganin nawa. Idan kai baka son zumunci, ni ina son zumunci. Ko kuma akwai idan ka ga ba ni da lafiya shi sa kake son ka ringa amfani da wannan ƙofar kana toye min haƙƙin da zan ga yan uwana da ƙawayena. Gaskiya ba zai yiwu ba.
Salamu alaikum. Hajiya, kina zaune? Ba ni jaka. Ina Jebi yake?
Wallahi Hajiya, baya nan, ya fita.
Ya fita?
Eh, ya fita.
Shikenan, jiki.
To.
A'a. Ya na ji wayar tana ringing kuma yanzu gashi wai. Ya switch off? Allah shi kyauta. Hajiya, bari in je cikin sa miki abinci. Dan na san ila yau wani kika baki ci abinci ba. Bari in kawo miki abinci.
Zo ka kwanta a nan mana.
Ai wannan ya mana kaɗan ai Ummi. Kawai ki kwanta ki bacci kar ki damu.
Wai shin dama tun da muka yi aure ma haka rayuwar mu ta kasance? Na lura baka taɓa kwanciya a kusa da ni ba, kuma an ce mata da miji tare suke kwana.
Eh, da gaske ne. Amma kuma kin ga ke ba lafiya ce da ke ba. Kuma halacci ne ka kyara man lafiya ya kwantar shi kaɗai. Hmm? Ba komai, ki kwanta.
Ko da ni na amince da hakan?
Ki haƙuri Ummi, ki kwanta, wata ran za mu kwanta tare. Dan ga har yanzu jikin naki ɗan saura. Ko? Na san cewar kin shafa daren jiya ne kina kuka, Ummi. Amma ni ma da za ki san irin yanayin da na shiga da kin tausaya min. Ki haƙuri Ummi. Ina ƙoƙarin kare aikata abin da yake ba daidai a tare da ni ba. Ummi, bai wuce ina son in kare miki mutuncinki ba. Ya kamata a ce kin man kuka akan haka. Amma baki a gaban idona ba. Ya kamata a ce kin man ihu akan buƙatarki. Amma baki hakan ba. Ya kamata a ce kin kai ƙarata. Amma baki damu da haka ba. Na gode da hakan, Ummi. Zan ci gaba da kiyaye kaina ko da kuwa hakan zai fi ƙarfin damuwata.
Ka san shi sha'anin rayuwa yanda yake. Mu zaman mu na karkara ba mu da wani abu da ya fi noma. Kuma shi yanzu wannan kwadagon idan kana yin sa, wallahi za ka samu sauƙin rayuwa, ne ma zan samu, sai dai ka jure tunda ba aikin ka ba ne. Ko mutanen birni ne.
Amma tun da abu ne da kai ma kake ba mu abinci ba balle ni.
Eh, to ya muka iya.
Baba, an mun waya.
Na'am.
Bari in ɗan amsa waya.
To, do Allah kai sauri. Allah Muhammadu, barka da yamma. Ya ruwa.
Ya wadata fa.
Ina mai baki haƙuri game da abin da ya faru jiya. Wani lokacin yanayin rayuwata ke canzawa ba tare da na san dalili ba. Wani lokacin kuma kawai ina yin hakan ne domin in tsare mutuncinmu duka. Ki yi haƙuri, Ummina.
Ummi.
Na'am.
Me ya faru tsakaninki da Ali?
Babu komai.
Ummi, bai kamata ki dinga ɓoye min abubuwan da yake faruwa a tsakaninki da Ali. Gani na ya kamata a ce yanzu mun zama iyaye a gare ku, ko?
Gaskiya ne. Dama ba wani abu ne ya faru ba, kawai dai rashin fahimtar juna ne ta shiga tsakanin mu jiya da dare. Amma mun sasanta kanmu.
To alhamdulillah. Abin da nake so da ke, na kuma ji daɗi da ya kasance idan kun samu matsala ke da mijinki, kina yin ƙoƙarin daidaita wa a tsakanin kin ji? Ki ci gaba da yin wannan ƙoƙarin, kin ji ko? Duk mace ta kirki idan abu ya faru tsakaninta da mijinta suna ƙoƙari su daidaita tsakaninsu, kin ji? Ki zama mace ta ƙwarai don biyayya tsakaninki ke da mijinki, ki kuma kula da shi sosai, ki san abin da yake so, ki san abin da baya so, kin ji ko?
To inna, na gode.
Mu ci abincin mu, Ummi. Kin san malam sun riga sun tafi aiki da shi da Ali.
Inna, wai wani irin aiki ne ya samu?
Irin aikinmu ne na mutanen ƙauye, Ummi.
Aikin mutanen ƙauye?
Eh.
Ba komai, baba.
Na'am.
Matuƙar zan kyautata rayuwar Ummi, duk wani abu na ɗan sha wahala dai ba wani abu ba ne sai na yi.
To alhamdulillahi, abin da yasa nake ƙara ja ma kunne, nake ƙare maka gargaɗi. Ba wani abu ba ne, akwai mutane da dama da suke so su zo su yi aiki a wannan gona, amma abin ya faskara. Kuma ba wahala in aka ga kayi wa harkar aikin da aka sa ka kai mata riƙon sa kai na kashi, za a iya sallama ka a kowane lokaci. Kuma ka san ba aiki ne irin na birni ba da za a ce in ka tafi za a baka fansho, za a baka garatuti. Babu. Ina fata ka gane. Yanzu mu ƙara gaban nuna maka can gaban kai ma ka ƙara gani. Yanzu kana fara wannan harkar noman, bar ganin ka haka kamar burodi, wallahi sai ka saɓe. Ka gan su nan, ka ga yara ƙanana duk ka fi su girma, amma ka gan su nan sun dage kawai aiki suke bil haƙƙi da gaskiya. Akwai yaron nan ma Usman ɗan Jalingo nan nake so shi ma in kashi, ka san abin hanya ne. Ɗauke ɗauke yake amma na hoto.
Wato ina so na baki haƙuri dangane da rashin kulawa da na baki kwana biyu.
Gaskiya ne. Ba sai ka bani afuwa ba, Jebi. Ni mace ce mai fahimtar abu a yadda suke. Kuma ba abu ne mai sauƙi ba shiga tsakanin zukata guda biyu, musamman inda suka shaƙu da junansu. Ba laifinka ba ne, Jebi, ni ce ya kamata na baka haƙuri.
Ke ma ba kya buƙatar hakan.
Allah sarki. Na gode da sabon tubalin zumuncin da ka ɗora.
Well, ina fatan tubalin zai kasance katanga mai ƙarfi wacce za ta kasance abin dogaro a tare da mu.
To ai daɗina da ka iya magana.
Ina yin hakan ne a inda ya dace kawai ko kuma inda ya cancanta.
Gaskiya ne.
Mugu. Mugu, ina ka shiga ne kwana biyu ba na ganin ka?
Charlie, har yanzu ba ni da kwanciyar hankali. Ina ƙoƙarin yiwuwar daidaita abubuwan nan.
Haka ake son ɗa namiji.
Charlie, me kaka nan?
Mugu. Boss ya turo ni gare ka karo na biyu domin yi masa wani aiki.
Charlie, gaskiya yanzu haka babu lokacin haka.
Mugu, bai kamata kai watsi da wannan tayin ba. Na san kana cikin damuwar abin da ya faru da kai kwanan baya. Amma ka sani wannan ya wuce, ya kamata ka fuskanci wannan sabuwar tafiya ce. Kai nazari, ya kamata kai nazari a cikin wannan sabon ƙudurin namu. Don kai nazari sai ka sanar da ni. Mugu.
A san mene?
Sai kin faɗa.
Yau ne karo na farko da na yi magana kai dariya har da ƙyalƙyalewa.
A da bana dariya ko ne?
Kai? Ba ka dariya haka kake kullum. Ina jin ki sai ka haɗa rai. Amma wani lokaci sai na kasa gane yadda rayuwarka take tafiya. Ina tunanin kaman akwai wani abu tsakaninka da hajiyarka.
Hajiya tana ƙoƙari ta ɗora ni akan turba ta nasara ne.
Gaskiya ne, Jebi. Ina ji a jikina daga yanzu zuwa wani lokaci za ka zama ingantaccen shugaban kamfaninku.
Na gode da wannan fata na alkhairi da kika yi.
To ai ka cancanci haka. Bai buɗu ba. Bai buɗu ba.
Ke dai akwai, oh, bai buɗu ba. In buɗe miki. Inda ke kin komai kin fa so a buɗe miki. Ni kuma I'm there for you.
Thanks.
In ta buɗewa.
Ni kuma in ta rufewa.
Yawwa. Good.
Ba na son ka ɗauki kalamai na a matsayin mai neman yaƙin zaɓe. Ina son ka ɗauki kalamai na a matsayin mai neman 'yancin zuciyarka.
Ba zan taɓa jera ki a cikin wannan jerin maƙaryatan ba.
Gaskiya ne, Jebi. Ina so ka manta da Jamila. Ina son ka cire ta daga cikin zuciyarka, saboda ta haka ne kaɗai za ka iya samun kwanciyar hankali.
Salima kenan. Ina yin ƙoƙarin yin hakan a koda yaushe, amma tafiya ce kamar tafiya da tsohuwar mota. Kin san kuma sai a hankali.
Haka ne. Na sani, Jebi. Amma situation ɗin is getting out of hand. Dan Allah da Annabi ka yi ƙoƙari, ka yi haƙuri, ka jure duk abin da ya zo maka. Ni kuma na maka promise in Allah ya yarda zan maka contributing ta yadda za ka manta da ita a zuciyarka.
To, shikenan. Anyway, zan ƙoƙarta in gani. Ya kika ji abincin?
Tsami.
Yayi tsami.
Jamila! Don't go, please. Jamila, come back to me. Jamila, Jamila! Kar ki tafi ki bar ni yata. Yes, come back to me. Jamila! Jamila! Please come back to me. Please. Jamila! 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 Jamila!
Abba, yanzu na ga Abba na.
Wannan mafarki kike yi mana.
No, wannan ba mafarki ba ne. Saboda na ga Abba na yana kuka, yana kira na, har yana miƙo min hannu. Yana cewa me yasa na tafi yin bashi, har yana kira na da wani suna Jamila. Da Jamila yake kira na, Ali. Ali, ina ji a jikina ina da iyaye. Don Allah Ali, ka kai ni gare su. Ka kai ni gurin yan uwana don Allah, Ali.
Ummi, ba mahaifinki ba ne. Wannan mafarki ne kika yi, Ummi. A zahiri ba zai yi ki ga mahaifinki ba, Ummi. Kawai siddabar ne irin na mafarki. Wannan duniyar baki da kowa sai ni, Ummi.
No, never. Kana nufin ni marainiya ce?
Ba za ki iya ganin su ba, ba za ki iya jin su ba. Saboda ba sa wannan duniyar tamu.
Ya aka yi suka rasu? Kuma a ina suka rasu?
Duka sun yi haɗari. Kowa ya mutu, Ummi. Wannan duniyar ni da ke ne kaɗai a cikinta.
Kai, zo nan, zo, zo, zo. Daga ina kake?
Daga wajen Salima nake.
To hell with you and that Salima. Me haɗa ka da wannan yarinyar? Kwata-kwata ba ku zo layi ɗaya da ita ba. Kana gabas tana yamma. Ka fita harkar ta kwata-kwata.
Amma ni Hajiya, ni ina ganin wannan ba abu ne da za ki ɗaga hankali
Ya isa. A wurinka ba abin da zan ɗaga hankali ba ne. Ka je ofis ɗinka ka duba irin asarar da muka yi. Ka san nawa muka yi asara? Ka je ka duba asarar da muka yi.
Jebi, sai yaushe za ka yi hankali? Yaushe za ka fita harka wannan yarinyar? Ok, a kanta shi yasa baka buɗe ofis ba, ba na makullin kamfani na.
Kaga, dan Allah ka yi haƙuri, kar ka ƙara min wani damuwa. Ni damuwar da nake ciki yanzu ta ishe ni.
Kuma in ma ta tafi ta je ina?
Kar ka zarge ta. Saude ce za ta sa ta a gaba ta kai ta, ba wata ba.
Dubo sama, Salima ce. Jamila! Ba kya ji ne?